Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amur kullahu lillahi.
Mira.
Objection, my lord.
Barista, ka gyara salon magana.
Dakata, loya.
Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Objection, mai shari'a.
It's not Prison Break, but yet another prison game between an officer and a prisoner. Call it Prison Connection.
Kaga malam. Ba za ki rama ba, kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki.
Mira.
Ko kin ɗauka ne ba da rauni ne kamar kishiyarki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙi har sai da ya mutu? Ko kin ɗauka ni lusarin mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da kurkuku kika watsa masa acid?
The new sensation on the block, Abu Sarki, returns with a sensational prison packet. Mira.
Gidan yaro kowa zaman kansa ke, mai ƙarfi shi ke yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki. Da haka sai kin dage kin kwaci yancin kai.
Featuring the Kannywood talented icon Adam A. Zango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad, in and as Mira.
Waccan yarinyar da yake yawan shishige ma.
To me yake nufi da ita da ya wuce yana santa?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan.
Time brings them together.
Ina so ka manta da ni, ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba.
Destiny binds them together.
Na ce ka ƙyale ni, ko ana so dole ne?
Mira.
Ina so ki amince ba ni dama mu yi aure.
Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa muka samu zuri'a, me sunan 'ya'yanmu kenan?
Yan prison.
But fate becomes an intruder. Mira.
In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba.
Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki.
Mira. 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 An Abu Sarki movie. Story Abu Sarki.
Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke.
Directed by the new sensation Abu Sarki.
To wai ma waye mutu ne aka haɗa da shi guri ɗaya?
Salamu alaikum. Kuna ina? Ina matan gidan gaba ɗaya? Yawwa, ku fito ga rabaje.
Mulmuli?
Gidan da ko cikakken ƙoshi ba a taɓa yi ba.
Na rufe ruf.
Yadda annabi zai alfahari da kai.
Da Allah rufe mana baki. Kai har ka san Allah ne zulwa jahaini?
Ni kuwa na san Allah domin ga gidanmu ga masallaci.
Alhaji, ko dai jikin ne ya motsa.
Miya Enterprises suke gabatar da wannan sabon shirin.
Gidan Narage.
Ka shedi zan muku. Ke da rawar kanki saura wallahi tallahi ki buga min ƙofa da asuba.
Ka ce ba za ka yi sallan asuba ba kenan.
Ba zan ba.
Gidan Narage.
Ya ka gani?
Wayo! Gidan Narage.
Wayo Allah na! Wayo Allah na!
Alhaji.
Ya za daga zaman da muka a nan wurin in fito in nemi jakata a rasa?
Ka je can ana ta maka fari da ido ka manta ina ka ajiye jaka.
Gidan Narage. Rikici ko lumana.
Da kuɗi na ko?
To, idan mu barayi ne ai ba za mu taɓa kaiwa iwar aka a gidanka ba.
Me kike nufi bayan ku ne eh? To wallahi ki je unguwarmu ki tambaye tarihi na ki ji, wallahi ban taɓa ɗaukan kayan wani ba.
Ina matan aure sai in fita ta yawo ina neman tarihin.
Ki da baki da Allah.
Kai na nake so in wanke.
Samun su a ɗaki, ni na san cajan da zan musu gaba ɗayan su.
Za mu gauraya, Allah kai mu dare.
Ni ne na cancanta na zub da hawaye ne kuka ba ke ba.
Ni ba barauniya bace.
Babu mamaki ka tafi lahira ka ci duka a gurin Walakiri.
Me ya kawo alaƙa ta da Walakiri?
Za ka je can ka same shi ka tarar da shi a matsayin ɓarawo.
Gidan Narage.
Kai! Na rage? Da ɓarawon gida gunda na waje. Shi yasa kullum nake tura al'amura na gare ka gabaki ɗaya.
A'a, na rage ga Allah dai.
In kai ma macen ne sai ka shigo cikin mu mu ne gaba ɗaya.
Ku siyo sabon shiri mai taken
Gidan Narage.
Ya za ka shigo ɗaki ko sallama babu?
Fito min da kuɗin nan.
Kana nufin ni ce barauniya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ai dama mara gaskiya shine kullum a cikin tsoro. Ba ni kuɗi na mai dogon hannu. Ba ni kuɗi na dan ba a matsayin mijinki nake ba a halin yanzu, a matsayin ɓarawo da mai kaya nake.
Masharranci dai da wanda aka yi wa sharri.
Danƙa mun.
Wai me za a damƙa maka ne?
Kuɗaɗe na da kika ɗauka su ki damƙa mun.
Ni na ɗan kuɗin ka ne za ka zo ka dame ni da damƙa min damƙa min, me zan damƙa maka?
Bari in tabbatar miki kin ci taliyar ƙarshe.
Tsawon shekara 13 ina tare kai, akwai ranar da ka taɓa jin ka nemi wani abin ka rasa ka gan shi a hannuna?
Ɗan adam ai ajizi ne Saratu. Zuciya ba ta da ƙashi Saratu.
Gidan Narage.
Akwai kuma waɗansu da kake zargi ne?
Ga mulmuli da ni. Da magana soyayya ce, na fi son kuɗi a kanki.
Labarin shirin da tsarawa Awwal M Sarki, jagoran shirin Ishak Miya, wanda ya shirya shirin Muhammad Ibrahim Miya. Daukar nauyin shirin Ansari Abdulkadir, ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Ina fatan an kawo tiyagas nan domin duk zan feffesa musu a idanunsu ne. Kowa zai bayani. Kai zan saka duro in rufe ka Allah. Dukkanin sun da ke gani ina da inda zan dora su a lilo, yanzu kaga kan mace a ƙasa kafafunta a sama. Kai za fa mu bincike kama yaya aka yi ma ka mallaki wannan bulabulan mata haka.
A'a ba ma abin
da matanka ne dokar taka ce? Kai samun su a sel.
Gidan Narage
yana nan fitowa.
Duk inda kika fito daga ƙasar Hausa kika fito.
To.
Kuma su mutanen ƙasar Hausa 99 cikin 100 musulmi ne.
Tafi ka bani guri.
Ina malam ɗin kuma?
Waye malam? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance. In kina son mijinki ki gan shi ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku.
Ba laifi na ba ne. To laifin waye? Gwaggo ce.
Ina za ka da danko kuma?
A saboda harbin goshin makiya.
Labarin wani hatsabibi ne cikin garinsu.
Dan yau.
Hudun ma bata samu ba sai aka ce mana dan yau.
Dan yau.
Ƙara faɗa kika yi?
Babu sassauci ga manya ko yara cikin kangarewarsa.
Sai ma baban mai gari ce. Tun nawa kuke ɗaurewa?
Me ke tafa da kai?
Wallahi I love you chapter chapter.
Kar ka ƙara kula ni wallahi, kar ka ƙara kula ni, kar ka ƙara kula ni.
Oh yes, oh yes.
Sanarwar talla kenan kaɗan ta ingantuwar wannan sabon shiri.
Ah no, we will come to the
Kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa AUK Entertainment su ne suka tsaro shi ɗan yau.
Na so ku kuma kawai ku so ni, zana bi ku bana nufin na barko ya mata.
Ni ba na son ka, ni ma fa ba na son ka, ni fa kowa ya san me san da ɗan yau in mata.
Kai ni huɗu, ashe haka ne suna?
Na mahaukata ba? Ba ce fa take magana.
Ƙarya kake yi.
Ɗan yau.
Sai na ji kau, sai da na ga wuta.
Wallahi da wasu ke samu. Ko kenan.
Ribar aikin ƙwarai ita ce mafita. Ɗan sabon zuwa a labari. Ɗan yau babba a cikin fina-finai masu ma'ana. Ɗan yau.
Sannu ka gama duniya babbar giwa, magari kake Ka ce babban sarki ni ne wanda dai suke cewa ɗan yau na yi waƙar mai gari da gari na yau da ganin kai da iya zance yayi kyau ala jaran mai gari ya zamo babba sani ka gama duniya babbar giwa mai gari kake sai ka ce babban sarki.
Ɗan yau.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai ni mace ce mai kaman maza. Ki ba a hankali.
Ko za ta fara mulki.
Hukuncin da za a yi wa yaron ka shi za a yi maka yanzu.
To ai zaka iya ya faɗa ne amma baka yafi halinsa ba.
Ina kuka bar halin nasa? Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Sabon shiri mai ma'ana.
Babu mutumin da in dan an doke shi za a kashe wani.
Liman uwa ta bai jefa. Nan ka mutu dutse ya nan nan ta kumbure ne su dum.
Gwaggo ya taba.
Gwaggo ya taba.
Maliman waye ka ne? Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci?
Da yake nan.
Kutuku zaka koma kaɗawa.
Kata kata.
Ɗan yau.
Shi kenan sai a buga mu a rediyo kina dambe da surukarki.
Yaya rikicin ke kasancewa da na ɓoye da na sarari? Ɗan yau.
Gudu. A samun daga nan.
Ɗan yau. Shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan yau. Ba da umarni na shirin Nura Sharif.
Sogiji. Sogiji.
Ɗan yau. Ɗan yau.
Gudu.
Audis ne, Audi ne.
Shirin ɗan yau yana nan fitowa.
Kina ji maganar Allah. Ita maganar Allah ya gaskiya sun so juna tsakani da Allah. Ya so ita ma kuma ta so ta. Amma daga ƙarshe abin da ban gane ba shi a'a, Dama can yaudararsa take yi ko kuma menene shi ne abin da ban gane ba. Rana ɗaya kawai sai ta bujuro masa da zancen ita ba ta son sa.
Eh, gaskiya dai a yanda labari ya zo muna, akwai wani ɗan uwanta da yake santa.
Shi kuma Habib sai ya kasa jurewa ya kama shaye-shaye.
Kai, kin gane ko? Duk abin ba haka ba ne. Mutuwar dai Habib gaskiya dai ta taɓa mu sosai wallahi.
To amma ya suna ita yarinya?
Sunanta zan iya tunawa amma.
Eh, sunanta Sumi. Sumi.
Sumi? Amma dai ba musulma ba ce ba.
Yawwa, ai babban abin da ya kawo matsalar kenan. Ita Kirista ce, shi kuma musulmi. Har aka je ta je ta kai ta kawo su suna hankaɗo shi Habib ɗin ɗan daba domin sassare shi.
Yawwa, kama tuna mu. Kin ga wa'annan wanda aka ƙwace mun kai a hannunsu suna ɗaya daga cikin wanda suka dinga bibiyar abin nan. Kuma kin san Habib mutum ne mai zurfin ciki, ba mai son magana ba ne. Domin ko da ya faɗa mana duk da haka ma ba za ta faru ba, amma sai ya shiru da baki.
Wato kun san wani abu?
A'a.
Babu abin da yake ɗaga min hankali. In na tuna abin yake saka ni nake jin wani iri a rayuwata. Sai lokacin da Habib ya zo yana ban kwana da mu, ana washe gari zai mutu.
Wallahi tallahi kullu nafsin za'iqatul
Sai da ya bi kowanne daga cikin mu runguma tukunna kafin ya mutu. Wannan abin ya tuna shi gaba ɗaya yana ɗaga min hankali.
Goma da huɗu ne ƙarshe. Zama tal'adar. Wayo Allah ya wayo. Logo. Farida, Farida, Farida. Wallahi rayuwa na ji ta babu daɗi.
It is Farida.
Sannun ku.
Yau sannu.
Ya na ganki kin yi shiru, me kike tunani? What is wrong?
Ka zauna mana.
Ah, it's okay. It's okay, ya yaka.
Wallahi kawai jikina yana bani kaman bayan kuku hudun nan akwai wani wanda nake jin shi, amma kuma ban taɓa ganin shi ba.
Ai kwata-kwata ma babu kowa a cikin banda Habib da muke tare da shi. Da shi, ai da kin gan shi.
Amma kuma yaya Habib yana yawan ambatansa, sai dai kuma ban sanya kamanninsa yake ba dan ban taɓa ganin shi ba.
Eh, gaskiya ne. Muna tare da shi amma yanzu baya wuri.
Waye kuma me sunan shi?
Adams.
Eh.
Adams sunansa. Amma kuma tun kafin in gan shi ma na ji na tsane shi.
Wow.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne muna tare da shi.
So, me yasa kika tsane shi haka?
Wannan sirri na ne.
Amma yanzu dai kina so ki san dai waye Adams ko?
Tabbas in ya zo wurin nan sai ya raina kansa, don watakila ma hammarinsa zan iya yi.
Gaskiya ne. Gaskiya a cikin me yake, amma yanzu ba ma tare da shi.
Wai, kana nufin mun kaila?
Ƙwarai kuwa, a wurin me yake Munkaila, amma mutane sun fi saninsa da Munka'ila Adamu.
Eh, kin san kowa a makaranta da sunan baban shi ake kiran shi. To shine dalilin da yasa sunan shi na Adams ma ya bi shi.
Yanzu yana ina?
Gashi can yana sallah, gashi can.
Kuna da.
Da gaske dama sunanka Munka'ila Adams?
Amma
Amma sannan wasu abokanayenka suna kiranka da Adams? A ciki har da Yaya Habib?
Adams.
Kaga, kar ka wani damu, saboda na riga na san komai akan ka yanzu, kuma zuwa na yi in mare ka.
Mare?
Amma sai da ba zan iya mara ka.
Kin kama gaibu.
Ai da na riga na faɗa muku wannan kwakwalwar tawa tana da bala'in ja. Kawai kallon ku nake yi wallahi na mai jaba da ito.
A ƙauye ba.
Amin. Amin.
Guys, gaskiya yanzu dan zumunci na da ni da ku haka, saboda a dalilin ku na ga Adams ne.
Aure kuma. Amma cewa kika yi in kika je can kika gan shi sai abin da ya gani.
Zuciyarki kuma.
Allah. Da kaga irin abin da zan maka. Kai ka ma samu abin da za ka. Ni ban ma san me zan faɗa.
Wato Farida kanwar Habib. Habib ya zaɓa mata mijin za ta aura abokinsa. Kuma sunan wannan abokin nasa shine Adams. Kun ga yanzu kun yi sanadiyar yanzu kuma ni na tashi a Adams ta dalilin ku. Na gode muku sosai. Maganar da muke a yanzu za mu je gurin kakannin Farida domin a yi magana aure. Amma kar ku damu, ni ko banza mun yi zaman amana da ku. Idan aka yi girki zan saka don kawo muku abinci a gida. Za ku ci abincin amarya ku more. Amma da Allah tambaye ku mana, a cikin ku waye ya kawo wannan idea din?
To wai idan Adams ɗin gaske ya bayyana, ya za a yi kenan?
Ai kafin sannan mun riga da mun yi aure. Kuma na san a wannan lokaci na samu mazauni a zuciyar Farida. Na bar ku lafiya.
Dude!
Wallahi sai na ga tashi.
Allah ya wayar da kan biri ya san yadda ake kunna shana.
Salamu alaikum. Eh? A ta ci kuma ka zauna. Zauna zauna abinka. A'a. Sai yau.
Abin da ya shiru shiru tun wancan karo da marigayi ya haɗa mu ganka abin ya gagara. Har ma aka yi lokacin za ka ɓullo, za ka zo mu ga juna. Eh?
Ina iyayenka fa da ƴan uwanka? A ina suke?
Wallahi duk ba sa nan, a wajen yayata nake.
Yaya taka tana ina?
Ban sani ba. Au, ina nufin ba sa kusa ne.
Ke in ban da abinki. Wannan zance fa an yi shi fa tun yanzu. Ko? Habibu ya gaya mana komai da komai. Da yadda suke, da yadda ake abin da ya zaɓa wa ‘'yar uwarsa shi zai aure ta. Eh? In ba ma dai Allah da ikonsa da ya sa da sallah da ya ce zai zo hutu, da ya biyo shi da sun taho da.
Haba malam. Haba malam, dan Allah dan Annabi ka daina irin wannan. Ka daina tuno abin da ya riga ya wuce. Kai haƙuri, ka ji? Kai haƙuri. Ai ya riga ya wuce.
Ba wai to amma ka ɗauke ƙafa kuma shi ke nan abu duk ya shashance kuma ba wanda ya ganka ko ba wanda ya sa abu da tun an yi abu an yi an gama. Sai ka ta kawo ba za mu ganka ba kuma.
Komai ya canja ba.
Ai ba a yin haka. Duk lamari duk abu ya cancanza gaba ɗaya.
To, amma dai ai yanzu dai magana ta riga ta wuce ko? Hmm?
To kai abin da za a yi yanzu ka turo manyanka. Ka gane? Su zo a yi abin da za a yi. Shi ya fi sauƙi ya fi daidai. Duk wani abubuwan da za a yi za a tsaya ana tauna abu abokinka ya yanke maka komai. Tun da shi ya gaya mana za a yi komai.
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da nake so da kai. Ka ji ko? Idan aka yi duk wannan abubuwan kai tun ma kafin abin da za a yi ka yi ƙoƙari ka zo ka kama aiki ka hau kujerar abokinka tun da babu shi ko ba haka ba ne?
A am baba ina
Menene me na kaga ba wani abu akai. Tun da mu muka ce ba wani me na wani akai.
Baba, ina nufin akwai matsala ne domin ni ban san komai game da business ba.
To ai a ce akai ko cikin kasuwa ai dole ka bi wani ya nuna maka yadda ake sai da abubuwa ballantana ofis irin wannan. Ai akwai sakatare, akwai mataimakin sakatare, akwai MD din da yake riƙe wurin manojin wurin ba sa nuna maka aikacin ba. Me wani abu ce? Ne zai gagare ka.
Gaskiya ne.
Ha? Haka kana ta wani inda inda da shauransu?
Ina nufin ni ma ina yin nawa business ɗin ne a gefe.
A'a kaga. Kaga. Kibi ya gaya mana kawai ba wani business da kake ba wani abin da kake yi ba wani ɓoye ɓoye ba ne kaji nan ba wani ɓoye ɓoye da za ka yi mana. Mun san komai. Ka zo ka je kawai gobe ma ka zo ka fara aikinka.
Baba a da ne, amma yanzu ya ɗan taɓa wani ɗan business ɗin ya ɗan kaɗan.
Ca nike. Ko ma me kake da sauransu aka ce ka zo ka hau wannan kujerar ba za ka hau ba? Eh? Wannan ba ta taka bace? Zan yanka maka salaranka. Duk wata za a baka 100,000 a salari. Abin da za ka rinka ɗauka. Kafin mu ga kamun ludayi kuma nan gaba abin da za a yi.
100,000?
Sun ma kaɗan ne?
Alhamdulillah, sai dai ce ba abin da zan ce sai dai godiya. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Gobe da safe ka kama hanya ka zo ka wuce ka tafi can ofis. Za su kaga bari ma in ga wa MD ɗin. In ba haka ba domin a gaya masa ga ka zo ne akan maganan batun aiki kuma gashi su nuna alo alo eh MD eh a'a abin da nake gaya maka dama ba na ce a hawo wannan kujera a zauna ba kafin wanda zai ci gaba da aiki gurin to an samu. Eh gashi nan zuwa shine zai zo gobe da safe ya hau. In ya hau kuma shine komai da komai akan a wurin.
Ka gaya mai mijin Farida ne.
Eh eh yauwa eh mijin Farida ne.
Yawwa.
Don ka san kowaye. Abokinsa ne dama can abokinsa ne. Yauwa to haka nake so. Na? A'a idan ku duk taimakon da za ku yi masa ku nuna masa yadda abubuwan yake mana. Ba sai an kaga MD ba sai an zo kuma guri na ba. Ko ma me yi a je wurinsa duk abin da ya yanke ya yanku kawai shikenan. Ko? Eh, eh haka ne yayi. Yawwa yau to ka fahimta ke. Ka fahimta ke. Wa'annan kuma na check check ɗin nan Da aka ce za a kawo sa hannu, shi ya sa kawai shi ke. Duk na wannan kuɗin da ya duka duk kuɗin. Eh, shi ke ne. Kuma da na. Yana ji ka. To, za ka koma kenan? To, gari za ka je yanzu? To shi kenan. A, ba ai ka zo da safe kawai ka wuce ofis ɗin.
To bari in duba. Tukunya ta.
Kawai ka duba. Kuma daga rakiya kuma shi ne sa.
Salamu alaikum.
A'a, ajiya, ajiya yanzu.
Na lafiya ƙalau.
Na gaji. A'a, na kujera, na kujera. Na kujera.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ya dai, a abin nan dai?
Dama lissafin wancan shekarar da wannan shekarar ne na haɗa shi ne na ce.
Eh, eh. Haka ne. To duk ki haɗa ki bar wanda duk kin harhaɗa zan gaya maki yadda za a yi, inda za a kai shi.
Eh, amma ai akwai waɗanda ba su gama biya ba ne. Shi yasa.
To amma abin da ke so ki amma duk abin da ke so da ke a yi shi a sannu saboda halin da ake ciki na yanzu na ƙasa. Kar a ce za a matsa sha'anin kuɗin haya ko ba haka ba. Abin da aka samu dai sai a yi a ɗaga sai a haɗa. Gobe da safe sai a kai wa ciyama, sabon ciyaman da aka yi na ofis.
Haka ya samu
Ai, an yi sabon ciyaman. In a ai yanzu ai mijin Farida ne. Yanzu ya ban nan gurin ma.
Duk dai wanda na ga ya ce
Yanzu tare suke. Yawwa, to shi kenan, to tare suke. Ai gobe da safe zai je can. Saboda haka da safen Allah kai rai sai ki tattara duk gaba ɗaya sai ki kai masa. Sai sa hannu. Me kika ce? Eh.
Alhamdulillah zan ce sai na manta.
Ha?
Amma abu ya yi kyau ai. Abu ya yi kyau, ya yi kyau.
To shikenan. Shikenan. Eh. Gobe da sai ki kai masa can. Duk wasu abubuwa duk gaba ɗaya shi zai sa hannu. Kuma ki ji dole ki girmama shi tun daga matsayin shi da yadda yake ko ba haka ba. Kullum kuɗi sai ki rinka kai masa.
Amma Munzali, kamar kai ne ka ce bai kamata mu dinga gudu a duhu ba. Sai gashi Allah ya fito mana da kuma hanya, ana so kuma mu shiga cikin duhu mu ta gudu bayan gaskiya fito. Muna magana ne akan Farida. A cikin mu gaba ɗaya mun yi alƙawarin cewa duk wanda Farida ta ce tana so, dole uku za su haƙura. To Farida ta ce tana so ne. Me dalili, me aibin da za a tsaya ana cewa wai bai kamata ba kuma ana shigo da sifa? Wannan hasada ce ko kishi?
Babu zancen wannan magana. Ita tafiya idan ta yi tafiya dole na san wata rana Farida sai ta gane gaskiya.
Mu wallahi tallahi suna gano asalin gaskiya wallahi zane ka za su. Sada ka da ɗan sanda.
Kuma ka sha kuku ba ka tafi gidan kaso.
Shikenan, na yarda. Amma saka Farida ta gane gaskiya. Na riga na yi abin da zan yi. Sai dai kuma idan har idan ba ku ba ne za ku je ku faɗa mata, idan kuma ku je ku faɗa mata, shikenan. Ku kaddara cewa duk wata abota da muka yi da ku ta ƙare. Kowa ya kama gabansa kawai.
Ita ce wannan idan ta shigo.
Sannu.
Yawwa.
Ai duk sun mutu.
Ina yini oga? Ai yanzu daga gidan oga nake. Ai.
Ai ban san matsayinka a gidan ba ne ba, shi yasa abubuwan nan suka dinga faruwa. Da na gane matsayinka shine yanzu na zo in baka haƙuri in roƙi alfarma a wajen. Ka yi haƙuri ka yafe mu. Ga kaji ma na soyo maka da lemuka na haɗo na kawo maka.
Kanan. Zauna.
Domin akwai gidaje manya-manya a GRA sai wanda kuka zaɓa. Ai da duk ba a fahimci juna ba ne ba shi yasa.
Yanzu fahimto? Fahimto?
Na?
Yaushe za mu fara shiga gida?
Ai kaka damu, a gobe ma in kuna so yana shiga ofis zai duk gidajen zai gansu sai ya zaɓa muku wanda kuke so, wanda kuka fi so, wanda ya fi wannan girma, ya fi wannan kome da kome.
Allah sarki.
Ni dai oga ina roƙon wani alfarma. Da Allah in an shiga ofis ɗin nan ka a canja ni daga kan matsayina.
Kaki damu, kaki damu.
A banne a kan matsayina ka a canja wani.
Kaki damu, ba zai ba.
Da Allah ku roƙon mun shi.
A kan ki za mu.
Allah bai ka taɓa ganin sabon daraktan namu ba?
A'a, ni ban taɓa ganin sa ba, sai dai sunansa na taɓa ji an ce Adams.
Adams.
Eh.
Ban san abin nan ba saboda na ga kamar ba shigowa kake ba ne ko
Eh, a'a, kaga ƙarfe dama an ce wato kana ji shi Oga Habib, marigayi Oga Habib shi ne haɗa auren Farida da shi Adams ɗin. Kuma gashi an ce Eh, 10 aka ce daidai.
Ka san shi kenan. Ka taɓa ganin sa dai a ofis ba, amma ka taɓa ganin Shi kenan.
sa. Taɓa ganin sa ba.
Kai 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 kai. Maniru, kaka sauka, kaka sauka. Akwai muguwar matsala. Mi gaba, mi gaba, mi gaba. Yi gaba, yi gaba, yi gaba.
Wai kai ba tun je muke baka haƙuri ba, me yasa kake haka ne?
Wai kai wa yake magana haƙuri ne? Wa yake magana haƙuri? Ina wannan mutum da mu da ka je gan shi a tsayawa nan gurin yana jiran mu. To mijin yayata ne wanda ya kore ni a gidan shi.
Ta zo kai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Kai!
Kaga tuwo na mai na.
Amma kai shashasha ne wallahi. Ni ya san ni ko bai san sunana Adams ba. Yanzu dole kai zaka je a matsayin Adams. Ni idan na je a matsayin Adams yana kallo na ya san ta bare.
Firamare aji 3 guduwa ba zama aikin ofis. Yaushe zai yi kai a ganin ka?
Eh? Rike nan. Rike nan mana. In ka je ofis na fa ba wani abu ake yi ba. Daga yes, no, good, thank you, bye bye. Sai in kana buƙatar ka sha shayi ka ce one cup of tea. Shikenan fa.
Amma fa zan sha wuya fa. Gaskiya jikina zai gani. Maniru a ofis.
Maniru.
Za a ga daga daga sunan Waka eh?
Maniru. Kar ka mana wannan abin ka bata mana garinmu ba.
A'a, ai ka san mu akwai mu da tsare gida. Mun kai la?
Na'am.
Yanzu in aka kawo mun abu aka ce in karanta ya zan yi?
Idan aka kawo ma abu aka ce karanta. Sai ka ce ka ji ka yadda. Amma dan baka lokaci tukunna. Ba za ka je gobe ka dawo. Kana kawo mun gobe ni kuma sai in signing din abuna kawai shikenan.
Na je zan ji jiki. To yanzu idan Farida
Dala da ka dala sa sa. Kar ka ya matsa fuskan nan ne.
Harka sai da tsaro.
Anya kuwa wannan shine ciyaman ɗin?
Hello? Hello? Salamu alaikum. Da Allah ina magana da Sumi ne?
Eh, ni ce.
Da Allah ina son in ganki.
Gani na kuma. Wace ce ke?
Suna na Farida. Farida kanwar marigayi Habib.
Wani Habib ɗin?
Wanda kika so.
Okay, za ki iya zuwa. Eh, ina gida. Idan kin tashi sai ki kira ni sai in miki address ɗin gida.
Na gode.
Okay.
Good morning, sir. Sir, this is our breakdown budget of this year.
Kada nan ka kan magana da Hausa kan magana kaji?
To ya haƙuri yalla. Ina nufin wannan shine kasafin kuɗin wannan kamfani da yake so a sa hale masa ya kashe, shine zaka sa hannu.
To, tafi a nan. Ina je gida in saka gobe maka da.
Ranka ya daɗe, ana buƙatar abin ne da gaggawa. Dama rashin ciyaman ne isa ba sa hannu ba, amma tunda kana nan gashi sai ka sa hannu.
A to shikenan, ka sa da hannunka.
Ranka ya daɗe, ai ba hurumi na ba ne, zan sa hannu.
To idan ba za ka sa ba, me ya amfanin zaman ka ofis ɗin nan kuma ana biyan ka albashi duk wata?
Ai duk wanda ka gani a kamfanin nan yana da huruminsa. Ba hurumi na ba ne in sa hannu, kai ya kamata ka sa hannun nan.
To ina mitin kuma yau ina busy.
Ranka ya daɗe, ka taimaka ka sa hannun nan.
Waye wace rana ne?
Yau ina ga yau Juma'a.
Alhamdulillah. An samu matsala.
Wace irin matsala kuma yalla?
Ba na taɓa biro da takardar ranar Juma'a.
Ranar Juma'a? To banda abin ka ranka ya daɗe.
Ya isa, ya isa. Na gama da kai. Tafi. Ba lallai ba dole zama da uwar kishiya ko?
To.
Ko?
Ga fayil ɗin nan.
Ko? Ba lallai ba dole zaman jika da kaka ko? Ko? Ka tafi naka waje. A? Sai ka bure ni?
Wai duk waye faɗa miki waɗannan magana?
Abokan ya Habib suka faɗa mu.
Wayannan abin da suka faɗa miki gaskiya ne. Na yi soyayya sosai. Har na so mai aure. Amma ba da yayi Habib ba, da Adams ne.
Adams babban abokin ya Habib.
Ƙwarai shi.
Amma kin san ba zan yarda da wannan ƙaryan ba. Da dai malama kin canja magana kawai da yafi.
Me riba ta da zan miki ƙarya?
Kin san cewa a yanzu haka mun kusa aure da ni da Adams? Kuma ya Habib ne ya haɗa auren kafin ya rasu?
Na sani. Na san Habib ya haɗa ki aure da Adams. Amma a lokacin bai san cewa muna soyayya da shi ba.
Oh. Ke ce wacce kuke soyayya dama? To me ya hana ku yin auren?
A gaskiya mun so mu yi aure. Sai dai kawai wannan rasuwar tashi ce ta hana mu mai aure.
Kina kasa bambance wanda ya rasu. Yaya Habib ne fa ya rasu ba Adams.
Na sani. Ina so na sanar da ke cewa Adams ya riga Habib rasuwa.
Kin ga, na ga kamar duk baki fahimta ba, bari dai in kira Adams ɗin nan gaba ɗaya kowa ya huta.
Farida, na riga na faɗa miki, Adams ya riga Habib rasuwa.
Ni fa ba zan taɓa yarda da wannan maganan ba. Na tabbata Adams yana ki tashi ma mu je office ɗin shi gaba ɗaya. Kowa ma ya huta.
Labai. Farida ce take waya.
In waya ta ce ka bata mata mana.
A'a ai.
Ha?
Bugo mun ta yi alayi ta ce tana son magana.
Sai ka ce ta nemi yana layi na.
To ya ce yana ɗan cin abinci busy da ɗan lemuka yake ɗan sha. To
To shikenan, okay, sai kun zo.
Suka ce za su zo?
Ina Chairman yake?
Ya fita.
Ta ya za a iya fita?
Ai yana ji kun na ce ga kunan zuwa, ko minti ɗaya bai ƙara ba ya haɗa bai ƙaran da yake sha yake ci kawai sai ya wuce.
Amma dai ya san za mu zo ya fita?
To dai ya fita.
Ai na faɗa miki ba Adams ba ne.
To amma ke ya aka kike da tabbacin?
Saboda ya kasance abin da ya shafi rayuwata ne. Saboda ni da Adams wuri ɗaya muka fito, wato gidan marayu. Har ya kammala karatunsa, sai ya zamto sai lokaci-lokaci yake zuwa inda nake. Ina yake zuwa?